Barka da zuwa tashar Nasara 24. Idan ne farkon zuwan ka, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar kararrawa don sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Mun gode.
Tofa Dauda Kahutu Rarara zai yi wa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso waƙa. A jiya kuma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ba mutane mamaki, kuma mu ce a jiya ya ba wa duniya mamaki, duba da irin mutanen da ya tara a jihar Lagos da ya je gabatar da taron sa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da ƙara kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan tasha ta mai albarka, wato Nasara 24. Muna ranka da yana farkon zai ta wannan tasha mu, kada ka manta ka daure ka danna alamar subscribe, sannan ka taba alamar ƙararrawa don sanar da kai sabbin shirye-shiryen mu da za mu dora a wannan tasha mai albarka, wato Nasara 24. To mai saurare, kasancewar Dauda Kahutu Rarara ya buɗe wata ƙungiya wacce ake kira da Tatin Tatin. Hakika wannan ƙungiya ta ba mutane maki duba da irin mutanen da ya tara da kuma mawaƙan da ya tara a cikin wannan ƙungiya tasa. To mai saurare, mawaƙin da ya wato Dauda Kahutu Rarara ya haɗa mawaƙa da dama kamar irin su Umar M Sharif, Ali Jita, Nura M Inuwa, Alan Waƙa da kuma jaruman Kannywood, wato kamar irin su Abale wanda ake kira da Daɗi Hikima, da kuma Adam A Zango, da kuma shahararren producer nan wanda aka fi sani da Abubakar Bashir Maishadda, da dai sauran jarumai na Kannywood ya haɗa a cikin wannan ƙungiya tasa wacce ake kira da Tatin Tatin. To mutane dai ba su gane manufar wannan ƙungiya tasa ba, to amma dai alamu na nuna cewa yanzu manufar tasa ta fara bayyana, domin kuwa mawaƙin wato Dauda Kahutu Rarara, kowa ya sani cewa Dauda Kahutu Rarara mawaki ne wato na jam'iyyar APC. To mai saurare, yanzu dai da alama dai Dauda Kahutu Rarara da tawagar sauta wato ta Tatin Tatin, da alama dai yanzu haka za su koma wato jam'iyyar wato NNPP, jam'iyya mai alamar kayan daɗi. To mai saurare, hakika dai wannan abu dai ya ba mutane mamaki duba da yadda Dauda Kahutu Rarara irin haƙoƙin da ya yi wa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso na cin mutunci da kuma na ban haushi wato a yayin da ya koma jam'iyyar PDP. Duk da kasancewar shi ma injiniyan wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso akwai hange, duba da yadda lokacin da yake a jam'iyyar wato APC, lokacin da suke hada da wato gwamnan Kano wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya taɓa yi wa Dauda Kahutu Rarara wata kyauta, yadda ya ce bari mu baku kuci kafin mu fita daga cikin jam'iyyar ku zage mu. To mai saurare, da alama dai yanzu haka wato Dauda Kahutu Rarara yana nan zai saki wata sabuwar waƙa tasa wato wacce zai yi wa injiniya wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Mai saurare, kada dai ka manta, idan farko zai taka wannan chata mai albarka wato Nasara 24, ka taba ka ka daure ka taba alamar subscribe, sannan ka taba alamar ƙararrawa dan sai da kai sabon shi da za mu dora a wannan chata mai albarka wato Nasara 24. Sannan kada ka manta ka daure ka mana ka danna mana like a cikin wannan bidiyo. To mai saurare, za mu so mu ji ra'ayinku game da wannan waƙa da wato Dauda Kahutu Rarara zai yi wa wato Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Duk da a baya wani ɗan siyasa ya taɓa neman Dauda Kahutu Rarara akan ya yi wa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso waƙa, zai ba shi naira miliyan 10, mawaƙin ya ƙi yarda. To yanzu dai gashi mawaƙin zai yi wa wato Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso waƙa. To mai saurare, a jiya kuma wato Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya gudanar da taron siyasa a jihar Lagos, duba da yadda ya ba mutane mamaki, ko kuma ce ya ba wa duniya mamaki, duba da irin mutanen da ya tara wato a jihar Lagos, domin kuwa mutane ba su taɓa tunanin Injiniya Dr. Rabi'u Musa zai iya tara wa'annan mutanen ba. Mu kuwa da alama dai wasu suna cewa da alama dan Musa wato Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine zai kanshi wato mulkin Najeriya, duba da yadda masoyan da yake da su a kudancin Najeriya. To mai saurare, a gaskiya mutane da dama wannan taro da Injiniya Dr. Rabi'u Musa ya gabatar wato a jiya ya ba mutane mamaki, duba da irin dubban jama'ar da ya hada wato a jihar Lagos, domin kuwa mutane suna ta mamaki a haka ma wai yanzu ba wai a arewacin Najeriya ba ne ba, domin kuwa mutane da dama wannan abu ya ba su mamaki, duba da irin dubban jama'an da ya tara a gurin wannan taro nasa da ya gabatar a jiya. To mai saurare, duka duka a nan muka kawo ƙarshen labaran namu. Kada ku manta ka daure ku danna alamar subscribe, sannan ka taba alamar ƙararrawa a wannan sai mai barka wato Nasara 24, sannan ka daure ka taba alamar like idan da dama ka mana share na wannan bidiyo. Mun gode, mun gode. Da wannan muke cewa bisalan ku ta lafiya. Nasara 24 ta kuci.